Ba ce ba. Ni yanzu ma inda za mu muku wani aiki ku biya ni, sai in yi muku, ba na abu ba ne ba.
Tunda Allah riga kawo ka wannan abubuwan na zamanin, sai ka ɗan kora kai ma ka ji abubuwan da ake ji. Saboda gobe idan aka ce maka ka ƙara biyowa wannan majalisan, ba za ka ƙara biyowa ba. Eh, ka ɗanɗana ka ji.
Na sha ruwa wallahi, ba na jin.
Oh, tashi za ka kore. A wannan in ka ƙi ɗaga hiran dudduɓe ka dudduɓe ka baka ne a gadon bayanka.
Ya haƙuri.
Ka ƙara wuta kawai.
Allah wace zuciyarku.
In kuma zuciya bata wuce fa. Eh?
Haƙuri.
Baka isa ba wallahi. Kai yanzu ka rasa wanda zaka yi wa rashin kunya sai wannan tsohon?
Ai Bera ce, komai ta iya faɗa.
Ke? Kina da hankali? Baki san wannan abokin na ba a nuna shi da ɗan yatsa ba?
A'a.
Idan kika ƙara nuna shi da ɗan yatsa, wallahi zan karya miki ɗan yatsan ki.
Faɗan da ba ruwanka na ɗin kallo gare shi. Akwai tamu da kera ma. Ki ga da kewar kunya ce ko? To na anan ba ƙofar gidan ubanki ba ne.
Kai ma ai ba ƙofar gidan ubanka ba ne.
La.
Idan ya zo yana neman taimako a wajenka, shine za ka yi masa rashin kunya?
Ila.
Saboda rashin sanin darajar na gaba da kai?
Ni ke kalli tsabar ido na kika zage ni?
Ƙwarai.
Kalli tsayin ki, ki kalli na daidai muke?
Na ce me da tsayin naka?
Ai mu ɗere shi. In za ki rera shi to za ki rera ni.
Ok, wato ba ke da magana da na gaya miki ba kenan? Kina so lahira ta yi baƙo? Na rantse da girman Allah, kar ki duba wannan tsohon furfurar da ke kansa, wallahi daga ke hashi zan iya kashe ku.
Allah ko?
Saboda wannan majalisar tamu ba a shigo ta ba tare da izinin mu ba.
Yarinyar tara ta nake kakka shiga wani lissafi.
Ki yi hankali da rayuwarki. Ba a taɓa min abokina.
Lura na gana lissafawa in yi total ɗin kayana gaba ɗaya mata rashin mutunci. Ba ruwanka.
Ka san abin da na gama tarowa? Akwai abin da ta sha.
Ke ko?
Ai haka kwaila take zakalkalewa, duk abin da za ka yi da kwaila ba za ka ci nasara ba. Bari in gaya maka gaskiyar lamari.
Kin san kalmar mutuwa? Wallahi zan iya kashe ki akan wannan abokin nawa. Dan haka ki iya bakin ki. Ba haka ba wallahi zan koya miki tarihi a rayuwarki.
Me kike yi a ɗaki ne ke?
Lai mama, na ɗan gaji ne nace bari in ɗan kwanta.
To zauna, so nake mi magana da ke. Wato na lura Amina, tun lokacin da na miki magana akan ki cire Aminu daga zuciyarki, sai na ga duk kin canza. Na kasa fahimtar me hakan yake nufi.
Wallahi mama, ba haka ba ne. Kowace lokacin ma da muka yi magana, na je ni gidansu Aminu na faɗa mahaifiyar shi duk abin da yake faruwa. Ita ma ta mun faɗa sosai. Ta nuna min ita ma ta haƙura da Aminu, to wace ni? Shi yasa na ce gaskiya ɗaya ne, dole ne in haƙura da shi.
To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa kin fahimci haka. Eh, alhamdulillah. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Suwai ba.
Na'am mama, ina yini?
Lafiya lau.
Mama.
Ya mutanen gidan naku?
Lafiya lau, zuwa nan a bani aron Mino. Ina so ta raka ni gidan Suwai bayan za mu dawo.
In ce ko dai lafiya.
Lafiya lau mama. Kawai dai kwana 2 ne ba mu ganta ba, na ce bari mu bi sawu.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne, ba damuwa, ku je. Ku je shirya ku je, amma fa kar a daɗe. Kun ji ko?
To shikenan, sai kin dawo. To mama.
Na san ba hira ba ne ya kawo ku wajen nan. Na san kun zo ne kawai domin wani dalilin ku.
Gwara da kika fahimci akwai abin da ya kawo mu. Saboda haka ya zama dole ki gaya mana menene yake damun ki, saboda yau ba za mu tafi ba har sai kin gaya mana menene matsalar ki. Dan mun gaji kina ta wahalar da shari'a.
To, su waye shari'an ku?
Ke Hanse, mu fa ba shi ba ne abin da ya kawo mu wasa ko wani abin ba. Zuwa muka yi saboda mu ji abin da yake damun ki.
Kin gane? Shine abin da ya kawo mu.
To wai me kuka gani ne da har kuke da tabbacin akwai abin da yake damuna?
Haba Hansai, ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kuma kowa ga fuskar ki ya san akwai damuwa a tattare da ki.
Gaskiya ne, labarin zuciya a tambayi fuska. In dai haka ne labarin zuciya a tambayi fuska, tun lokacin da kika je gidan su Mina za ki lura akwai matsala a tattare da ita. Ba wai ni kaɗai ba.
Ƙwarai ma kuwa, akwai matsala a tattare da Mino, amma ba zan iya tambayar ta ba a wannan lokacin saboda tana cikin damuwa. Amma yanzu Mino, ina son in san menene damuwarki.
Wallahi har zuci zuci nake na gaya muku abin da yake damuna. Mama ce ta kira ni ta ajiye ni ta min faɗa sosai, ta ce min ya kamata a ce yanzu na fara kula samari. Kuma ni a tunanina ya yi wuri a ce na fara kula samari yanzu.
Mino kenan. Ai abin da mama ta faɗa gaskiya ta faɗa. Saboda ni ma ne tunanin in gaya miki. Sai na ga ka in miki katsalanda saboda kwanaki da na gaya miki gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba. Amma tsawon wata 7 ai ya kamata a ce kin saki duk wannan matsalolin har kin kama dahir. Ke kuma na dawo gare ki. Kin ji dai ita Mino ta gaya min me matsalarta. To ke menene naki matsalar?
Suwaiba, ba wai bana so in faɗa muku abin da yake damuna ba ne. Illa na san in na buɗe baki na gaya muku zai iya haddasa mana matsala a tsakaninmu, wanda matsalar nan kuma zai iya sa mana gaba mai tsanani.
Ke ku Hansai me ya zafi haka? Har kike tunanin wani abu zai iya haddasa gaba a tsakaninmu?
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Har sai dan girman Allah ki faɗa mana abin da yake damun ki. Dan Allah dai. Haba.
Ba abun da yake faruwa fa, sai dai zai faru nan ba da daɗewa ba kuma zai faru.
In banda abin ki Hansai, ke kuwa ya san abin da zai faru gobe, ai sai Allah.
Haka ne, alama na gani shi yasa na faɗa hakan.
To shikenan tunda haka kika ci. Tunda ba za ki iya gaya mana matsalar ki ba. Mino tashi mu tafi.
To, mu dai bari mu wuce.
Wallahi Hansai ta bani mamaki akan wannan abin da ta yi mana. Ko da yake ba abun mamaki ba ne, ni na san za ta iya mana abin da ya fi haka. Amma kuma kin san ni ina ganin ta kamar mai isko kai.
Kuma dai menene? Ta gaya mutane abin da yake damunta tana wa mutane ɓoye-ɓoye? Ko ma me dai, Ubangijin Allah dai ya kyauta.
To amma ke dai bari idan ta yi wari maji.
To haka ne dai.
Kin ga bari in tafi gida, mama jira na take. Ta ce ta fita unguwa kai ya zama kuma gida babu kowa.
Eh to haka ne.
Bari in sauri in tafi kar ta jira ni.
To ki gaida maman.
To za ta ji sai an ji.
A a a a.
A'a, Hajiya Amina, daga ina haka?
Ana Haruna, ina gajiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya nan ka da jaka kamar mai barin gari.
Wallahi ku kamar kin sani barin garin nan zan yi.
To.
To wanda abin ki ma Amina, ai na kwana 2 a garin nan. Aƙalla fa na fa kwana fa 20 fa.
Eh to haka. Eh to kai ba ka ce wani.
To kin gani.